Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, masu bibiyar mu ta wannan kafa mai albarka, a yau ma kamar kullum tsokaci ne dangane da bidiyon mu da ya gabata, wadda wani matashi da ya yi kalamai dangane da abin da ya jawo cece-kuce, wadda kalamansa yake ɗauke da izgili da kuma raini ga malumanmu na addini. Don haka muka ɗauki gaba har muka ga yadda wasu daga cikin matasan suka yi ƙoƙarin yin dirama ko wasan kwaikwayo da wasu suka tsaya a cikin masallaci suka yi don izgili. To alhamdulillah, alhamdulillah, shi wannan matashi da ya fara wannan magana, Abu Salma kenan, ya fito ya janye kalamansa, ya kuma nuna nadamarsa daga dukkan abin da ya furta, musamman izgili da yawa malamai a jawo su, ya kuma nemi afuwan malamai. To alhamdulillah, abin da muke buƙata kenan. Kullum mu abin da muke so mu ɗauka cewa malamanmu na addini sun fiye mana dukkan wasu malamai waɗanda ko kuma mutane, nau'i na mutane waɗanda muke mu'amala na yau da kullum. Ma'ana, mu riƙa muhimmantar da malamanmu na addini, muna ɗaukan su mutane ne masu daraja, mutane ne da ba sauran gama gari ba. Duk lokacin da suka yi kuskure kuma sai mu roƙa musu Allah gafara, idan kuma mun samu dama sai mu nusar da su bisa wannan kuskuren, don su ba annabawa ba ne. Alhamdulillah, muna fata ire-iren matasa irin Abu Salma waɗanda suke da wannan ra'ayi na bijirewa malaman addini su akan wannan zanga-zanga da za su yi, to muna kiransu su ma su fito su janye wannan kalamai da suka yi, su kuma janye wa daga zafin da suka yi. Wannan tabbas ya nuna cewa Abu Salma yana jin maganganun malamai kuma yana da waɗanda suke na gaba da shi su gaya masa ya ji. Muna yaba masa kuma muna addu'a Allah ya yawaita mana ire-irensu a cikin al'umma, wadda duk lokacin da suka kai wani mataki ko ransu ya ɓaci suka ɗauki wani matsaya, za a jawo su a lanƙwasar da su kuma su zo su yi biyayya. Ya ‘yan uwa, mu saurari kalaman Abu Salma a lokacin da yake tabbatar da janyewarsa daga wannan kalamai a bidiyon da ya saki. Ga sautin kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na dawo a karo na biyu dangane da maganar zanga-zanga da kuma magana da nai akan malamai. Ina fatan wannan sako Allah ya kai shi inda ya kai wancan. Abu na farko da nake so na yi magana a kai shine magana akan zanga-zanga. Ina shelantawa duniya, kuma duk wanda Allah ya bashi iko ya aika wannan saƙon, cewa ina mai janyewa daga ra'ayin yin zanga-zanga irin wannan zanga-zangar da aka shirya. A yanzu ba na tare da ra'ayin yin zanga-zanga. Ina kuma kira ga dukkan wanda yake iya jin magana ta daga gare ni, to ina cewa kai ya fita wannan zanga-zangar. Ka yi haƙuri don Allah ka ji dalilina. Sannan abu na biyu, maganar da ne dangane da cewa duk malamin ma da ya hana wannan zanga-zangar a turo daga kan mambari, ina mai janye wannan magana a matsayina na ɗan adam. Sunanta kuskure, shine sunanta na yanka ba tare da mata kwaskwarima ba, sunanta kuskure. Kuma kamala ce a guna idan ina yin kuskure, domin uwata da ubana, ina nufin Adam da Hawwa'u, sun yi kuskure. To ni ma alama ce ta cewa ni ɗansu ne na halak ya zama ina yin kuskure. Kowace cikin maganganun guda biyu zan ba ta dalili yanzu. Dan Allah ‘yan uwa a sauraro na fahimta, kuma a tura duk inda zai je a ji gaba ɗaya. Dalilin da yasa na ce ba na tare da wannan zanga-zangar a yanzu, za ku ji na ce wannan zanga-zangar da aka shirya. In aka shirya wata zanga-zanga wacce na gamsu da ita, zan shiga ciki. Me yasa na ce ba na tare da wannan? Gaskiyar magana, har yanzu ban san suwaye shugabanni ko jagororin wannan zanga-zangar ba. Tun da ne wannan bidiyon mutane suke kira na, a ina za a haɗu? Mu 'yan Jigawa ina za mu haɗu? Mu 'yan Gombe, a Kano ina za mu haɗu?
Wasu ma sun ɗauka mu ne ma jagororin abin, wanda ina rantsewa da Allah ban san mutum ɗaya da yake jagorantar abin ba. To akwai kuskure na kafe akan shiga cikin abin da ban san jagoransa ba. Kaga yana nufin babu wani mutum ɗaya da zai ce to jama'a yau a koma gida an gama. Iya da sauƙi na sa mutane su fito ni Abu Salma, amma ba shi da sauƙi in sun fito in ce su koma. ‘Yan uwa, miwa mi kawani yewa in dai haka mun fahimta ta adalci, to ba ka wani tunanin cewa an saye ni ko an ban haƙuri ko an tsorata ni. Ina rantsewa da Allah babu ɗaya daga cikin wannan. Amma iya daga cikin girman kai ina kallon wannan kuskuren da ture. Wannan zanga-zanga yau in aka fita, ko da an samu abin da ake so, gwamnati ce ba wai na 90% ba, 100% gahi za a yi muku abin da kuke so gobe. To a zanga-zangar ban san wanda zai ce to shi kenan jama'a a koma gida, ban san jagoran ba. Balle kuma gwamnatin mu fita ba ta yi mana abin da muke so ba, ban san wanda zai ce ya isa haka ba. Duk wanda yake ƙaunata kuma yake bina akan gaskiya zai yarda da ni in na ce kar ba zan shiga zanga-zanga ba, kuma ba na goyon bayan zanga-zangar da ban san wanda zai iya cewa a fara yau a gama gobe ba. Dangane da wannan zanga-zangar na janye, wannan ne dalili na. Amma duk da aka shirya zanga-zanga akan azzalimar gwamnatin da take tafiya a yau, wacce ta hana 'yan ƙasa abin da za su ci a cikinsu, wacce ta kuntatawa al'umma, talaka yake wahala, matanmu da mazanmu suna Saudiya suna son su dawo gida su yi aure, amma tsoron ƙasar da kuncin rayuwa yana su dawowa. Wallahi zan fito in shela cewa a fita zanga-zanga, kuma da ni za a fita, kuma ina 'yan gaba-gaba, amma zanga-zanga wacce take da shugabanci da tsari. Wannan ba na tare da ita, kuma ina shelantawa cewa ba na tare da ita. Sai magana akan malamai. Ko shakka babu ya kamata mutane da duk ma malaman su fahimci cewa wannan maganar da na faɗi akan malamai damuwa ce da fishi, amma ba na halin da nake ciki ba. Damuwa ce da fishi na halin da al'umma suke ciki. In ku har za a kalli wannan, ko na yi kuskure daga 100% za a iya dawo da yi 50%, a yi mun adalci, a yi mun afuwa, a sassauta kuskuren, amma dai sunansa kuskure. Amma damuwar da ta sa na yi wannan maganar da ba daidai ba ce ba, damuwa ce fa ta al'umma, ba damuwa ta ba. Wallahi tun da nake a duniya masara bai taɓa bani wahalar saya ba, har shinkafa bai taɓa ban wahalar saya ba, ba alfahari ba, Allah ne ban. Don haka damuwar da halin da mutane suke ciki, in ma kuskure ne, shine yasa kamar yadda Annabi Musa da ya zo ya tarar da mutane sun shagala da bautawa saniya da kaza, yadda littafin ma da aka aiko da shi. To don haka a taƙaice wannan shine dalilin yin wannan kuskuren, saboda damuwar al'umma. Sannan kuma malamai iyayenmu ne, kuma da mutane suna adalci, duk wanda ya san Abu Salma ya san Abu Salma ne ma saboda tsayawa da yi akan kare malaman da da'awarsu. Duk malaman da suka yi min raddi, ba wanda zai bi feji na ya scrolling har ya je ƙasa bai tadda inda na kafe hotonsa na bahi kariya ko na bai da'awarsa kariya ba, babu. Kuma ku ne shaida. Ni ne na tsaya tsayin daka a wannan kafar, ya zama malami ma zai tuntuɓe, amma ana jin tsoron aimar raddi saboda tsoron irin martanin da za mu dawo da in aka taɓa malamai. Yanzu saboda yanzu yanda masu kuɗi suke da munafukai, haka malamai ma suke da munafukai. Ba ku taɓa yankai wannan abin da nake yi kun kai musu ba sai wannan. Malaman nan da yawa a jiya ma na zauna da su, kuma mun yi maganganu, kuma sun fahimta da ni abin da ya sani, ni ma na fahimta da su, ko kuma in ce na yi musu magana akan abin da ni ma yake raina. Amma da yawa waɗansu su ma sai na gaba ma su sanni ba, sai a dalilin wannan magana suka sanni. Kaga wanda yake tabbatar da cewa duk alkhairin da muke a social media ba a taba kai musu ba, jira ake a samu rana ɗaya mu zane a je a kai musu. Kuma abin da ke ci, malaman da suke cewa in an taba su ba sa jin ciwo, sai dai in da'awar aka taba. Kowa san wannan magana ba da'awar na taba ba, malaman na taba, amma ya ga an fusata. To ka gani, ni na san malamai ba sa fusata dan an taba zatin su. Sa ne ba a turo malami daga mumbari, ba sa ne da'awar da yake bata inganta ba, ko ƙarya ce ko bata ce. Kaga shakasiyan malamin na taba, amma ya ga ya karata hauzu ne. To kaga wannan abun shi ma abun takeici ne. Malaman su daina fihi saboda an taba zatin su, su ringa fihi idan an taba da'awar. To ina ba da haƙuri akan waccan maganar ma da na yi, kuma na kiyawa da kuskure, wanda duk abin bai wa daɗi ba, da Allah ya mana afuwa a matsayin mai dan adam.
To Alhamdulillah. Yan uwa, wannan shine bidiyon da Abu Salma ya sake shi.
Ni ina daga cikin mutanen da ban ji daɗin abin da ya yi ba, don haka na kafe hoto, na yi ƙoƙari na kafa bidiyo, na bayyana ra'ayina, kuma na nuna cewa ina da fahimtar kurakurai a cikin abin da ya aikata. To amma alhamdulillah, yanzu duk wanda ya ji abin da Abu Salma ya faɗa, malaman nan sun zauna da su kuma sun zauna da shi, ya yi ƙoƙarin fahimtar abin da malamai suke ɗora shi a kai, kuma shi ma ya gaya masa, ya gaya wa malamai dalilansa da abin da ya dogara da shi. Wataƙila daidai ne, wataƙila kuma kuskure ne, wanda ina tsammanin cewa malaman za su ɗora shi akan abin da ya kamata. To abin da muke so mu fahimta yanzu, wannan zanga-zanga kaga ya tabbata ma ba shugaba ke, bisa kalaman Abu Salma, wanda da ya rataya ya yafa yake ta yaɗa cewa za a yi zanga-zanga, har ma ya faɗi kalman da za a jawo malami daga kan mimbar. Kaga kenan ashe dama babu takamaiman jagora a wannan, sai dai shaiɗan. To Allah ta'ala ya sauke, Allah ta'ala ya sauwaƙa. Wannan ƙalubale ne ga duk wanda ya ɗauki wannan zanga-zanga da zafi, cewa lallai ba zai ji maganar kowa ba, shi zai wuce ya yi gaban kansa. To waye jagora? In an ce a fito, kamar yadda Abu Salma ya faɗa, wane ne zai yi umarni a fito? In an ce a koma, waye zai umarni a koma? Mahukunta kuma suna nan suna kallo. Ka san waye suka kitsa abu da za ka ɗauka kai zafi har ma ka riƙa cin mutuncin malamanka na addini? To alhamdulillah, Abu Salma, mun ma mummunan fahimta a baya, kamar yadda ka nemi gafara, mun ma mun yafe maka. Muna fata Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya wannan kuskure da kai. Dukkanmu 'yan adam ne masu iya faɗawa cikin kuskure. Mu ma muna addu'a Allah ta'ala ya yafe mana, ya kuma gafarta mana kurakuranmu da dukkan kurakurai da muke aikatawa. Sa'an nan kuma wannan darasi ne a gare ka saboda gaba a kiyaye shiga hurumin malaman addini, saboda malaman addinin nan su ne kaɗai abin da muke kallo a yanzu da mutunci a arewacin Najeriya. Kamar yadda mutuncin sarakuna aka taɓa shi, kamar yadda sarakunan mafiya yawan wasunsu ba masu addini ba ne, amma malaman addini suna daga cikin mutanen da suke da sauran daraja, kuma mutanenmu na arewacin Najeriya suke ƙara mutunta su, suke girmama su. Muna addu'a Allah ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.